Wannan littafin shine ake kira da Sahifa Sajjadiya. Shin ka san menene a cikin wannan littafin? Littafi ne na Imamu Aliyu Zainal Abidin. Imamu Ali Zainal Abidin dai ɗa ne ga Sayyidina Husaini, ɗan Sayyida Fatima 'yar Annabi Muhammad da aka kashe shi a Karbala. Imamu Ali Zainal Abidin, malamai sun ittifaki a zamaninsa ba a yi kamansa ba a wajen bautan Allah. To, wannan littafin me a ciki? In dai ka karanta wannan littafi, zai saita maka tunaninka, zai gyara maka rayuwanka, ɓangaren aƙida, ɓangaren zamantakewa, ɓangaren duk wani abu wanda ya shafi rayuwar ɗan adam wanda mutum yake buƙata a cikin wannan duniya. To, za ka yi cewa, to ya tsarin littafin yake? To, duka wani abin da yake cikin wannan littafin ya zo ne a sigan addu'a. Wato addu'o'i ne wanda Imamu Ali Zainal Abidin yake karantawa. Akwai addu'an godiya ga Allah, addu'an salati ga Annabi, addu'an kariya ga azzalumai, addu'an kaza, addu'an kaza. Kai hatta wani ya ma asiri, Allah yadda zai kare ka, za ka yi akwai addu'a, addu'an kariya daga shedan, addu'an duk wani nau'i na addu'o'i masu matuƙar muhimmanci wanda zai ƙara kusanta ka da Allah, sanin yadda ake salon wato neman kusanci ga Allah, sanin yadda ake ma Annabi Muhammad kirari. To wallahi ka nemi wannan littafin mai suna Sahifa Sajjadiya. Kai ka san wasu kalmomi masu zurfi na lugar Larabci, to ka nemi fa wannan littafin mai suna Sahifa Sajjadiya. Imamu Ali Zainal Abidin dan Sayyidina Husaini, wato jika Annabi Muhammad, kamar da kuka sani su yana daga cikin imamai wanda Annabi Muhammad ya ce bayan sa mu bi su. Annabi a cikin hadisi yana cewa, Ali anta imam, wa ibnuka imam, wa ibnuka Husaini imam, wa ibnu Husaini Ali Zainul Abidin imam. To Imamu Ali Zainul Abidin addu'o'insa ne a cikin wannan littafin. Kuma addu'o'in fa abun mamaki, ba misali addu'an godiya ga Allah, ba kawai Allah mun gode, Allah mun gode ba ne, a'a, in ka karanta zai koya maka aqida, zai koya maka wane ne Allah, zai yaye maka duk wani wahami da makiya musulunci da waɗanda ba su yarda da sabon ubangiji ma suke sawa ba. A cikin addu'an za ka yi samu waraka akan wannan abun. Abun mamaki, a cikin addu'an, a cikin littafin nan afwan, akwai abin da ake kira da Risalatul Huquq. Risalatul Huquq haƙoƙi ne wanda Imamu Ali Zainal Abidin ya faɗa, wanda in ka cika haƙoƙin nan, to maganan ka, rayuwanka da abokai, rayuwanka, yadda masu haɗa tsarin cin abincinka, haɗa tsarin yadda zaka gudanar da rayuwanka, yadda zaka gane ya zaka bauta ma Allah, bautan Allah na ana bauta ma Allah ne dan kaza ko dan menene, menene Annabi yake buƙata a yi masa, menene oganka a wajen aiki ya cancanta ka masa, menene bai cancanta ba, menene kai duk wani abu da kake buƙata. Malam, in kana so ka saita rayuwanka, ka nemi wannan littafin. Kun gan shi dai, wallahi ka neme shi ka karanta. Ina baka shawara, kai ba wahabiye ne kai, ko dan ɗariƙa ne kai, ko dan shi'a ne kai, ko dan ƙur'ani ne kai, kai ko ma menene kai, in dai kana so ka saita rayuwanka, kana so ka san menene musulunci, kana so ka san menene waye ubangiji, menene alƙur'ani, menene hadisan manzon Allah, su waye suka cancanta abu bayan Annabi, su waye makiya addinin musulunci, menene haƙoƙin al'umma akan kai, za ka yi zamantakewa da mutane, to ka daina ma littafin nan Sahifa Sajjadiya, littafin jikan Annabi Muhammad wanda babu kamansa a zamaninsa ɓangaren bautan Allah, wato Imamu Ali Zainal Abidin. A ƙarshe ina ƙara sauke nauyina, saboda manzon Allah ya faɗa a ranar Gadirkum yake cewa duk wanda ya ji saƙon nan na naɗa Imamu Ali ya sanar da wanda bai ji ba. To ni saƙon ya iso gare ni. Manzon Allah yana cewa, man kuntu maula fa haza Aliyu maula, wanda na kasance shugabansa ne ko majibincin lamuransa ne, to Aliyu ma majibincin al'amuransa ne. Kafin manzon Allah ya faɗa wannan magana, sanda manzon Allah yake cewa alastu aula bil mu'minina min anfusihim, shin ba ni ne na fi cancanta ga mu'minai akan kawukansu ba? Sahabbai sannan suka ce haka ne. Sai Annabi ya ce to man kuntu maula fa haza Aliyu maulahu. Annabi ya ce bayansa abi Aliyu. Annabi Muhammad a cikin hadisai masu ɗimbin yawa kafin ranar ma ya sha ishara da cewa bayansa Imamu Ali za a bi. Duk wani abu wanda ya shafi falaloli da darajoji za ga yana danganta su ga Imamu Ali. Wato wannan zahiri ne, duk malamai sun ittifaƙin cewa babu wanda aka yi umarnin a bisa a bayan Annabi Muhammad sai Sayyidina Ali. Saboda haka ina sauke nauyi a gare ka, ina cewa ka yi bincike, ka san menene manzon Allah ya bar mana, ka san menene haƙiƙan musulunci, domin ka tsira a gaban Allah, ka zama kana da uzuri a wajen Allah. Bayan da za a yi Annabi Muhammad ya bar duniya ya bar mu kara zube babu jagora. Manzo Allah ya bar mana jagora. Akwai hadisin a cikin Sahih Muslim, manzo Allah yake cewa akwai khalifofi 12 a bayana, dukkansu Qurayshawa ne. Manzon Allah yana cewa Al-khulafa'u ba'di 12 kulluhum min Quraish. Wato khalifofi a bayana 12 ne, kuma dukkansu daga Quraishawa ne. Manzo Allah yana cewa: "Ala inna masal ahli baiti fikum misli safinatu Nuh, marakiba hanaja wa man takhallafa anha halaka." A wani hadisin kuma garika. Annabi yana cewa: "Ahlu baiti amalul ummati min al-ikhtilaf." Dan haka kar ka yadda ka koma ga Allah baka amsa wasiyan Annabi Muhammad ba. Ahmad Salisu Shamardali. Wassalamu alaikum.
Sai fasajjadiya ta ɗan ma'aikin Allah, ado ga masu ibada, kowa riƙe ki a taska yanzu ne yana isha Allah.
Sahifa Sajjadiya ta ɗan ma'aikin Allah, ado ga masu ibada, kowa riƙe ki a taska yanzu ne yana insha Allah.